Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Mijin Aminiyata, kashi na 12. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku mai suna My Bestie's Husband. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya inda muka ji Ni'ima ta kira Rafi'a a waya, inda bata jira ta cewarta ba. Ashar ta danna mata sannan ta fashe da kuka. Suka yi shiru, kowace na kuka, abubuwa da yawa na dawo musu. Can Ni'ima ta zabura ta ce, "Wai ke ce kishiyata, matar mijina, mijin da kin fi kowa sanin irin son da nake masa. Rafi'a, kin yaudare ni, kun cutar da ni ke da Jafar. Wallahi ko zan mutu sai na hana ku jin daɗin wannan auren cin amanar. Ga kinan gashi, ku zauna na gani. Muddin ina raye sai kun yi nadama, sai kun san kun ci amanata. Za ku gani ne. Daga ke har shi, daga yau za mu fara wasan. Abin da nake so ki fara cirewa a ranki shine aminci da zumunci. Daga wannan ranar na yanke shi har abada. Ki sa a ranki zan iya kashe ki da hannuna. Duk inda kika ganni ki yi ƙoƙarin barin gurin. Don ni maƙiyarki ce ta gaske a kan mijina, ko ke ce Sahura uwar da ta haife ni, wallahi sai na ga bayanki." A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Tana gama wannan maganar ta kashe waya. Rafi'a ta zube a ƙasa, ta ɗora hannu a kanta, ta fashe da kuka. Tana cewa, "Shi kenan, abin da nake gudu ya faru. Anti Ni'ima ba za ta taɓa fahimta ba. Allah ka fitar da ni, ka san ba ni da laifi, fin ƙarfi na aka yi." Wayar ce ta ƙara ɗaukar ruri, Anti Murja ta ɗauka ta miƙa mata ta ce, "Ki rungumi mijinki, aikin gama ya riga ya gama." Karɓa ta ta kara a kunnenta. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Na miss call, sallah kike yi ne?" Shashshekar kukanta ya ji, ya ja numfashi ya ce, "It is okay, na gane, wato kukan kike yi ko? Ayya, sorry fa, kin ga da muna tare da na tsotse hawayen na lashe komai, amma babu komai, lokaci ne. Ba na son takura a Abba ne, ni fa ban buƙatar komai, ke kaɗai nake so. Da zai bani ki gobe da na fi kowa murna, so nake duniya ta shaida da wuri, ba laifina ba ne, laifin rabo ne. Idan suka ganki da turtsetsen ciki za su fahimci haka." Gaba ɗaya haushi yake bata, ƙara kwantar da kai ya ce, "Kin san me?" Bata ce masa komai ba, ya ce, "Wallahi ina son komanki, ke ɗin dama domin ni aka yi ki. Rafi'a, zan nuna miki asalin su, za ki yi alfahari, ki gode wa Allah da zaɓin da ya miki." Miƙewa Anti Murja ta fice. Da hikima da dabara, Jafar akwai baiwar kalami idan ya ga dama, haka ya ringa kwantar mata da hankali. Duk da bata magana amma ya san kalamansa suna shigarta ga yadda take ajiyar zuciya. Numfashi ta ja ya ce, "Ina son ki fiye da rayuwata, my bestie. Ki kasance cikin aminci. Ƙarfe 1:30 na dare, ki kwanta ki huta, akwai ranar rashin baccin bata zo ba tukunna." Kashe wayar yayi, ta ja fasali tana jujjuya tata wayar a hannunta. Maganganunsa suna ta yawo a ƙwaƙwalwarta, lumshe idonta ta tare da ɗauke ƙwallar idonta. Da kalamansa da na matarsa su ne suka haɗu suka saukar mata da ciwon kai. Ta miƙe ta ɗauro alwala, ta yi sallar nafila raka'a 4. Ta yi addu'a mai tsayi tana roƙon Allah alkhairin wannan aure. Ta ce, "Allah, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana, tabbas baiwarka ta kasance mai kawo duk wani damuwarta gare ka. Allah, na nemi zaɓin miji a gurinka, ka zaɓa min mijin aminiyata. Allah, kai ka ce aljannar wanda suka yi soyayya domin ka mata daban ce, tabbas na so Ni'ima domin ka, na yi mata duk wani abu domin ka. Allah, kai ne masanin sirrin fili da na ɓoye, kai ne ka san dalilin zaɓa min mijinta a matsayin mijina. Ina roƙonka da ka haska min alkhairin abin. Allah, ka rage min ƙinsa a zuciyata. Idan ka bar ni na ci gaba da ƙinsa, ba zan yi masa biyayya ba. Idan ban yi masa biyayya ba, ba zan haɗu da kai cikin aminci ba." Ta jima tana hawaye tana faɗawa Allah buƙatunta, tana cikin addu'ar. Ya kira ta ba ta ɗaga ba. Da ya sake kiranta ta ɗaga, jin muryarta wasai ya sa shi jin daɗi ya ce, "Ki yi min addu'a." Shiru ta ya ja fasali ya ce, "Ina buƙatar addu'ar ki matata, ki roƙar min Allah ya bani ikon adalci a tsakaninku, kin ji matata?" Jinjina kai ta ce, "Sai da safe."
Wani daɗi ya lulluɓe shi suka aje wayar, ta cire rigar da ta yi sallah da ita ta sa ta bacci, ta haye gadon tare da addu'ar ta kwanta. Washe gari tun da ta tashi bata sauko ƙasan ba kuma bata buɗe wayarta ba. Har azahar tana sama, da ke Litinin ce azumi take. Sai a lokacin ta buɗe wayarta, text ɗin Jafar kusan biyar bata duba ba. Kiransa ya shigo kamar kar ta ɗaga. Ta dai danni zuciyarta ta ɗaga. Suka gaisa, ya tambaye ta lafiyarta. Ta amsa, ya ce ina jiran ki a waje. Kashe wayar sai ta wayar da kallo, ta fi 20 minutes a zaune. Ya sake kiranta ya ce sauri fa nake yi, kina ɓata min lokaci. A hasale ta ce to ka tafi uzurinka mana, ko na neme ka ne? Ransa ne ya ɓaci, Jafar akwai baƙar zuciya, ce okay. Kawai ya kashe wayarsa, ya juya motarsa ya fice, zuciyarsa na tafasa. Unguwa za shi, amma wannan abin da ta yi masa ya sa shi juyawa ya nufi farm house nasu. Tun daga shigowarsa Hajiya Fatsima take kallonsa, ya yi fakin ya fito a fusace ya shiga ɓangaren nata, domin tun safe ta ce tana son ganinsa. Bai samu fitowa ba sai yanzu, yana shiga ta ɗauke shi da mari. Ya tsaya cak tare da ɗago kansa a kasalance ya zuba mata ido yana cije leɓensa. Shaƙarsa ta ce ni ce na mare ka Magaji, ko za ka rama ne? Ɗan iska maci amana, kai kam kayi asara, me laifin yarinyar nan Ni'ima? Daga aurenku ko wata 3 ba ku cika ba za ka yi mata kishiya, kishiyar ma aminiyarta. Wannan ɗibabbiyar yarinyar 'yar gidan Hajiya Amina, sangartacciya lalatacciya, ai ni ban san lalacewarta ta kai haka ba wallahi, da ko za ka mutu ba za ka aure ta ba. Ji yayi daga bayansu an cafe da cewa wallahi bare bari faɗa wa kowa shahararriyar 'yar iska ce ta gaban kwatance. Duk ATBU babu wanda bai santa ba, ke karewa ma fretin lakcarori ake ce mata. Duk wani lakcara da ya kwana ya tashi a ATBU ya santa, an sha kama ta da lakcarori. Rintsa idan sai cikin ƙaraji ya ce ƙarya ne Dija, wallahi ƙarya ne, Rafi'a ba haka take ba, kuma ku tambayi Ni'ima, ta fi kowa sanin halinta. Duka Hajiya Fatsima ta kaiwa bakinsa ta ce Ni'iman ubanka da uban waye ya faɗi wannan ɗin? Tun jiya ta kira ni ta faɗa min, na tashi jakada ya je yo min bincike a kai. Aka tabbatar min, saboda haka tun kafin ka gurɓata zuri'arka ka sauwaƙe mata, kowa ya kama gabansa. Komawa ya zauna jikinsa yana rawa sai huci yake. Tsawa Hajiya Fatsima ta daka masa ta ce magana fa nake maka Magaji. Iska ya furzar ya miƙe ya ce ba zan iya ba. Yana faɗin haka ya fice da sauri, suka bisa da kallo yana fita. Mota ya shiga ya nufi gidansa, inda Salma da Dija suka kalli mahaifiyarsu suka ce kin ji fa Hajiya, ai dama Hajiya Sahura ta faɗa sun tsafe shi. A kishi irin nasa wallahi da ƙalau yake da sai yayi abin da kika ce. Kin ga fa yanda yake daka mana tsawa, ɗan tsoron naki ma ya daina, an cire mishi wallahi. Idan kika sake raba ki za ta yi da shi gaba ɗaya kamar yadda ta raba shi da matarsa. Dunkula hannu Hajiya Fatsima ta yi ta daki tafin ɗayan hannunta ta ce a'a ba su isa ba wallahi. Kaltuma ma da take tsafi ta ƙyale ni, balle su, dole ma su bar min ɗana. Ba mace na haifawa ba, kaina na haifawa. Mayafi ta figa ta ce ku biyo ni. Miƙewa suka yi suka bi ta, mota suka shiga, direba ya ja su suka fice kai tsaye suka yi wa gidan Alhaji Nuhu tsinke. Lokacin Rafi'a ta sauko tana kwance a falon saboda azumin baƙar wahala yake bata. Ammi tana gefenta tana yi mata tsifar baƙin dogon gashinta. Sai suka ji an shigo ana ɗure-ɗuren ashariya, da sauri Rafi'a ta wuntsulo. Cikinsu babu wanda ya sani har ƙarama. Dija suna yanayi da Jafar, sai dai ita baƙa ce. A sanyaye ta dube su ta ce haba bayan Allah, ya da shigowa babu sallama ka bar ba musulmai ba. Ɗauke ta Hajiya Fatsima ta yi da mari ta ce ka ji sabuwar mara kunya. Ko da yake kyayi, ai na samu labarin dama uwarki ki mai ɗaure miki gindin iskanci da bin maza, an fake da karatun likitoci ana karuwanci. Ruwan jiki ya ƙare, an sihirce min ɗana an liƙa masa, to ba ma so. Ba ma son irin tsiya irin jaraba. Wannan kyawun ɗan macijin shine yake daɗa ruɗarsa, to wallahi ba za mu kwashi jarfa ba. Rafi'a sai jikinta ya ɗauki rawa ta rinƙa ja da baya, suka ringa tujararsu da zage-zage, babu wanda ya tanka su. Sun jima suna yi, ita dai sai tsumar jiki take da ta ji sun ce wai an fake da karatun likitanci ana karuwanci. Wannan kalma ta girgiza ta. Tunda take bayan Jafar babu namijin da ya taɓa riƙe ko hannunta.
Amma gashi uwarsa tana kiranta karuwa. Ammi ma kalmomin sun yi mata ciwo, amma ba za ta biye musu ba, ta san duk sharrin Sahura ne. Miƙewa ta yi ta kama hannun Rafi'a ta jata suka haye sama suka bar su a tsaye. Sai lokacin Antin Razika ta miƙe ta ce, ashe 'yan iskan da yawa, ke ma kin haifi ɗan iska, domin kuwa babu yanda za a yi idan shi nitsatse ne ya yi sha'awar auren karuwa. Anti Murja ce ta katse ta da cewa, wai dama wannan ita ce uwar Jafar ɗin? Kai, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba, don bai tsotsa a nonon uwa ba, karuwa kuwa sai dai ki gani a ɗakinki. Su ma ficewa suka yi daga falon suka bar su tsaye kamar da shi, sun jima suna rarraba idanu. Sosai suka rena kansu, ashe su ma iyayen Rafi'a ba fakirai ba ne, sun mafi na Ni'ima, ko da yake ita dama Hajiya Fatsima ta sani. Baƙin ciki ne ya hana ta tunawa, wani goron numfashi ta sauke ta yi kwafa ta fice tana cewa, kun yi da 'yar halak, in dai ni ce na haifi Magaji, wallahi ba zai zauna da wannan makirar mara kunyar yarinyar ba, matarsa 'yar arziki ɗaya tilo ta ishe shi. Tun da sa'anmu suka shiga ciki take aikin rarrashin Rafi'a, ta sake botsarewa tana ta kuka tana cewa wallahi ba za ta zauna da Jafar ba, ita ba za ta iya masifa ba, kowansa masifaffe shi ma masifaffe, ita ba za ta iya masifa ba, ba ta saba ba. Duk yadda Ammi take tunanin shawo kanta ta ƙi shawuwa, sai ma ƙara botsarewa da take tana maimaita wai ni ce karuwa, Ammi wallahi ba zan iya ba, ni ba zan iya masifa ba. Shi kuwa gogon gidansa ya shiga, yana shiga ya ci karo da Ni'ima duk ta fashe komai na falon, hatta show glass ɗinta ba ta bari ba. Bai ko saurare ta ba ya haura sama ya buɗe wani ɗaki da ke kulle, ya ɗebo takardunsa ya fito. Har ya je bakin ƙofa ya tsaya ya ce, sannu da aiki, Allah ya ƙara lafiya. Bai jira cewar ta ba ya zaro rafas na 100,000 ya ajiye mata, ya yi gaba abinsa ya fice. Ya tara a daidaita ya faɗa masa inda za shi, airport ya nufa, ya hau jirgi sai birnin tarayya. Gaba ɗaya Bauchi ta yi masa zafi. Haka kwanaki suke ta turawa a ɓangare ukun duk babu kwanciyar hankali. Hauka sosai Ni'ima take, duk wani abu mai amfani na gidanta ta lalata shi. Yusra ce ta zo gidan ta ga yadda ta mayar da shi, ta je ta faɗa wa Hajiya Sahura. Ai kuwa ta yo tattaki ta zo ita da Hajiya Fatsima, nan suka hausa da faɗa suna nuna mata illar haukanta. Hajiya Fatsima ta ce, ina mijin naku kwana 7 ban gan shi ba, ni ma kwana 7 ban sa shi a idona ba, ni kaɗai nake ta haukana. Murmushi Sahura ta ce, ya haɗa ki da hawan ruwa ya tsallake ya tafi ya barki. Ƙara ma ki canza salon kishi, wannan haukan ba zai sa ki samu abin da kike so ba. Hajiya Fatsima ta ja numfashi ta ce, ni ban taɓa ganin jaraba irin ta Magaji ba. Ita kanta Rafi'a ba son auren take yi ba. Jiya Muhsin yake min bayani, ni sai ta ma bani tausayi. Tun ranar da muka je muka ci mutuncinta da iyayenta, tana can ana bala'i da ita, akan ita sai ya sake ta ba za ta zauna da shi ba. Gashi ya ma kashe wayoyinsa gaba ɗaya, duk neman duniya an kasa samunsa, balle a san inda yake. Hararar Hajiya Fatsima Ni'ima ta ce, ƙarya take yi, munafuka ce, wallahi tana son sa, ni na san ta fiye da yadda uwarta ta santa, inda ba ta jin son sa a ranta, da bai isa ma ya raɓe ta ba. Ranar fa da aka ɗaura auren su fa, da ya dawo ya min hawan ƙawara, bayan ya gama ce min ya ita ce ta tada masa da sha'awa, wallahi idan ba ta son sa ko yatsanta ba zai riƙe ba, tijararra ce ta masifa akan abin da take ƙi. Numfashi Hajiya Fatsima ta sauke ta ce, Malam mai wahainiya ya ce dole sai ta shigo gidan nan. Abin da nake so da ke, ki sanya wa zuciyarki salama. Ki bar mu da su, wallahi daga ita harshe tunda suka taɓo ni sai na tashi hankalinsu. Su da zaman lafiya sai dai idan ana yi a lahira sai ta shigo ɗin, Fatsim ce fa. Kuka Ni'ima ta sa ta ce, kuma fa ita ma kwanciya zai yi da ita, kwanciyar aure ko? Tsaki Hajiya Fatsim ta yi ta ce, to me idan ya kwanta da ita, ke kin cika shashanci. Dukkan ku ai ya ishe ku in dai Magaji ne. Numfashi Hajiya Sahura ta ce, ni dai zan koma gurin na gangare a yi yanda ba zai kwanta da ita ba, don ni ma ba na son ya haɗa shimfiɗa da ita irin Hajiya Amina. Don ni ba na son ya haɗa shimfiɗa da ita irin Hajiya Amina, jaraba ne. Idan namiji ya ɗanɗana su baya iya rabuwa da su. Kin san su da tsafin tsiya, ke ya kamata ki faɗa min haka tunda ke ce kike bani labarin matar baban ku Buzuwa.
Haka suka rinka saƙawa da warwarewa, ba su bar gidan ba sai dare. Suka ce mata gobe ta fito da wuri, za su je gurin malam na gangare za su gabatar da ita. Sai Rafi'a ta zama 'yar kallo. Hajiya Sahura ta yi mata alkawarin gobe za ta sa Dad ya canza mata komai na falonta. Suna nan suna saƙa da mugun zare, Hajiya Inna da Karima da Hafsatu, ‘ya'yan Hajiya Kaltume, da sauran dangin ango suka kai kayan lefen Rafi'a tare da sanya lokacin biki sati 2. Wata guda Jafar ya murza kambu ya ce shi ya gaji da ajiyar mata a gidan wasu, a bashi a barsa kawai. Haka mai martaba da Dad suka taushi Abba ya yarda a hakan. Dad ne ya ce shi ya ɗauke wa Abba komai da uba yake yi, shi zai yi wa Rafi'a. Nan fa gidan Alhaji Nuhu ya hargitse, aka shiga shirye-shirye babu kama hannun yaro. Ana bikin auta shalele, dina kuwa sai da aka shirya huɗu tun saura kwana 2 bikin ya dawo. Wani salo har da Prince Day, wasu abubuwa da yawa da bai yi a aurensa na farko ba. Hatta rawar jikin da yake yi bai yi a bikinsa na farko ba. Duk abin da aka ce yana ɓarin jiki zai zaro ya bayar. Kowa ya san cewa wannan aure na musamman ne a gurinsa, amma fa bai san halin da amaryar take ciki ba. Tun ranar da ya je ta ce ba ta buƙatarsa, ko waya bai ƙara kiranta ba, balle ya je ita ma kuwa ta watsar da shi, dama ba gabanta yake ba. Sai dare ya je gidan ya tarar da hakimar tasa a zaune a falo, sai karkaɗa ƙafa take, bai kula ta ba ya haye sama ya yi wanka. Sai da ya huta sannan ya sako sanye da kayan bacci ya zauna yana danna wayarsa. Rafi'a ya kira har ta yi ringin ta katse ba ta ɗaga ba. Ya sake kira saboda sosai yake azabtar da kansa da rashin jin nata. Ta ɗaga ta yi sallama, ya dubi Na'ima ya ce, ranki ya daɗe, saraki sai Allah, wai baki san kin so raina ba ko? Banza ta yi da shi, ya yi murmushi ya ce, shi ya sa kullum kike ƙara mamaye zuciyata, kin iya ba da haƙuri, sorry my love, wow, sunan ya hau, ni kam na gama sa'ar mata a duniya. Am na ce ba, me kike shiryawa game da shagalin bikin nan ne? Kin san fa wannan bikin na musamman ne, ba na son a samu matsala. Mamaki ya hana Rafi'a magana, ta ji ya yi dariya ya ce, kina da basira, ok, kar ki damu, zan yi ƙoƙarin na ga na daidaita komai. Ƙit ta kashe wayarta, ita tsoro ma ya bata, sai ka ce zararre, shi kaɗai sai zance yake, yana ba wa kansa amsa. Kisin ɗin wayar ya kalli Ni'ima ya tashi ya matsa kusa da ita ya ce, uwar gida sarautar mata, ke me kike shiryawa ne? Dan na zuciyarta take yi saboda huɗubar da Hajiya Sahura da Hajiya Fatsima suka yi mata, amma ƙarshe ya kai ta zuciyarta tafasa take. Murmushi ya ce, maganar tarihin amarya ke ce za ki gabatar da shi ranar dina, saboda ke kin san komai game da ita. Zabura ta miƙe, shi ma ya miƙe ya ɗaga mata hannu ya ce, ba ki isa ki ce a'a ba, dole ne rama kura aniyarta a gidan nan, dole ne ke ma ki yi mata abin da ta yi miki, ba za ta rasa wannan gatan ba, wallahi kuma ba na son son zuciya, gaskiya nake so, na rantse da Allah, kika ce a'a yau sai kin koma gidanku, kuma kika yi son rai wajen gabatarwa sai na tsinke igiyoyin aurena a kanki. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna My Bestie's Husband, wanda Fauziya Tasiu Umar Umma Hairan ta wallafa. Nake karanta muku a wannan tashar taku mai farin jini, wato Taskar Hausa Novels. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ana comment, ana mana like domin samun ƙwarin gwiwar kawo muku wasu littattafan. Muna godiya.